Wato ranar 13 ga watan Mayun 1942, Sarkin Kano ya tura Ciroma da Ɗan Iya kan iyakar Kano da Katsina, misalin mil 54 daga Kano, don su taryo Sarkin Musulmi. Misalin ƙarfe 8 na safe Sarkin Musulmi ya iske su a nan, suka taho suka iske Sarkin Kano tare da hakimin cikin gari da malaman majalisa a Dawanau, misalin mil 11 daga Kano. Da Sarkin Kano da Sarkin Musulmi suka gaisa, sauran hakimai da malaman majalisa suka gaida Sarkin Musulmi. Sarkin Kano ya wuce gaba har cikin gidansa, inda ya shirya wa Sarkin Musulmi masauki. A ran nan da yamma Sarkin Musulmi da Sarkin Kano suka je gidan Rasdan don su gaisa. Da suka fito sai suka tafi Power Station a Panshekara, misalin ƙarfe 5:30. Lokacin da suka komo sai suka biyo ta bayan kurkukun Goron Dutse, amma ba su hau Goron Dutsen ba, suka ratsa birni zuwa masauki. Wannan zuwa na Sarkin Musulmi ya ba jama'a sha'awa da murna da farin ciki ƙwarai. Gama duk inda ya yi sai ka ga mutane na bin sa kamar su riƙe motarsa, suna cewa Allah ya ƙara imani. Da haka dai har ya zo masauki. Ranar 14 ga watan Mayun 1942, Sarkin Musulmi da Sarkin Kano suka je Wudil, suka duba gada da kuma gidan sarki. Daga nan sai suka komo suka duba firintin da middle da makarantar 'yan mata da central office. Misalin ƙarfe 1 Rasdan ya kira Sarkin Musulmi da Sarkin Kano da Sarkin Haɗeja da Sarkin Kazaure da Sarkin Gumel da Wazirin Sokoto da Ciroman Kano tare da waɗansu Turawa don cin abinci. Da ƙarfe 6 Sarkin Musulmi da Sarkin Kano da Rasdan suka je sararin jirgin sama har suka shiga cikin wani jirgi suka duba yadda cikinsa yake. Ranar 15 kuma ga watan 5 1942, Sarkin Kano ya raka Sarkin Musulmi har zuwa Dawanau. Daga nan suka yi bankwana. Muna fata yadda ya je ya zo lafiya, Allah ya kai shi gida lafiya tare da jama'arsa duka, in ji Malam Mai Kano Dutse, Kano.